Gwamna Ganduje na jihar Kano ya shirya ɗamarar yaƙi, sannan kuma ya fitar da yadda zai hukunta bankin da ya ƙi karɓar ₦500 da kuma ₦1,000 a faɗin jihar Kano. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce zai saka kafar wando ɗaya da bankunan da ke kin karɓar tsoffin kuɗi. Sannan kuma gwamnan jihar Kano ya ce ƙin amincewa da karɓar tsoffin ₦500 da kuma ₦1,000 zai jawo mutane asara sosai. Sannan kuma Ganduje ya ce zai rushe bankin da ya ƙi karɓar tsohon kuɗi sai ya gina makaranta a madadinsa. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Ma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Gwamnan jihar Kano wato Abdullahi Umar Ganduje ya gargaɗi masu harkar kasuwancin banki a jihar Kano da ba su yarda su karɓi tsaffin kuɗin da aka canza ba. Channels TV ta rahoto cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana barazanar rusa bankunan da ba su amince su yi kasuwanci da tsoffin ₦500 da ₦1,000 ba. Mai girma gwamnan ya yi wannan bayani ne a lokacin da yake duba kayan abincin da za a raba wa al'umma saboda raɗaɗin rayuwar da ake fama da su, wato na rashin kuɗi. Da yake bayani a ranar Juma'ar da ta gabata, gwamnan ya ce ba zai amince bankuna su riƙa yi wa umarnin kotu karan tsaye a kan batun canza kuɗi ba. Gidan rediyon Express Radio Najeriya ya rahoto gwamnan wato Abdullahi Umar Ganduje ya ce Najeriya ba mallakin gwamnan babban bankin Najeriya kaɗai ba ce. Gwamnan yake cewa duk bankin da bai amfani da kuɗin da aka sauya, wato zai kawo wa al'umma su yi asara kenan. Ya nuna ba za su yarda da hakan a Kano ba. Ganduje ya kafa kwamitin da zai sa ido kuma ya buƙaci mutane su kawo ƙarar bankin da ya saba wato da ya saba umarnin domin a karɓe lasisi, sannan a ruguza ginin nasu a mayar da su wato makarantu. Inda ake cinikayya, a ci gaba da amfani da tsoffin kuɗi domin sabbin kuɗin ma babu su, saboda haka muna roƙonku ku ci gaba da amfani da tsoffin kuɗi. Kuma duk bankin da ya ƙi karɓar tsoffin kuɗi, wato mutane su yi asara kenan, a kawo mana sunan wannan bankin. Dama kuma mun sa kwamitin yana zagayawa duk bankin da ba zai karɓi tsoffin kuɗi ba domin mutane su yi asara, talakawa su yi asara, 'yan kasuwa su yi asara, mata su yi asara, matasa su yi asara, za mu soke satifiket ɗin wannan bankin. Idan kuwa muka soke satifiket ɗin wannan bankin, to ba su da iko su yi haba-haba a wannan wuri, ya zama mu rushe wannan bankin, za mu zo mu yi makaranta yadda za a ƙara ilimi a jihar Kano. A baya an ji wato labarin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce canza manyan nerori da CBN ya yi zai rage amfani da dukiya wajen lashe zaɓe a ƙasar nan. A jawabin da ya gabatar, mai girma Buhari ya jero dalilan da suka jawo canza kuɗi, yana nuna hakan zai bunƙasa tattalin arzikin ƙasa tare da rage tsadar kayayyakin masarufi. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraro za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shifcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa kuma muna ƙara neman alfarmarka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Mun gode, bisalam.